MD Alhaji Abba Shehu Gamman Printer.
Gamman Printing Press Kano.
Dan gwagwarmaya kuma babban masoyi ga Abdullahi Umar Ganduje, Kadimul Islama. Yanzu haka ya buɗe wani katafaren labirari a cikin Kano Printing Press, kuma kai tsaye da ni da kai da ke da ku za ku iya buɗewa ku gani a wayoyinku. Kuna buɗe YouTube ku rubuta Kano Printing Press domin ganin tattaunawa da aka yi da Alhaji Abba Shehu, MD Kano Printing Press, da ma sauran aikace-aikacen mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islama Abdullahi Umar Ganduje. Shi dai wannan labirari kana shiga abin zai baka sha'awa, domin zaka ga abubuwa da dama na ci gaba da Alhaji Abba Shehu ya kawo,
kamar hotunan shugabannin ƙasar Najeriya daga farko har zuwa yanzu.
Akwai hotunan gwamnonin jihar Kano tun daga farko har zuwa yanzu tare da ciyamomin su. Akwai hotunan sarakunan jihar Kano tun daga farko har zuwa yanzu tare da hakimansu. Hotunan 'yan majalisun jihar Kano da hotunan kwamishinoni da ke jihar Kano, kwamishinonin 'yan sanda duka da dai sauran abubuwa da dama a cikin wannan katafaren labirari. Wannan sanarwa ta fito ne ta ƙarƙashin ofishin Alhaji Abba Shehu, babban masoyi ga Kadimul Islama. MD Alhaji Abba Shehu Gamman Printer.
Gamman Printing Press Kano.
International Marketer Online. A yau za mu tattauna da Alhaji Abba Shehu, MD Government Printing Press, akan irin ci gaban da ya kawo jihar Kano wajen buɗe katafaren labirari a cikin wannan masana'anta ta Government Printing Press. Zai tattauna akan wannan labirari da irin ci gaban da wannan labirari zai kawo jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Saboda mutum zai buɗe ya ga yadda abin yake a cikin YouTube ko Facebook ko Google, kana zuwa an rubuta Government Printing Press Kano, zai buɗe ma, za ka gani a wayarka.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kamar yadda ka gabatar da bayani, ina ganin yana da kyau dan ba da matashiya akan tarihin wannan maɗaba'a mai babban al'amari a Najeriya. Dai wannan ita ce maɗaba'a ta uku da aka buɗe. Bayan an buɗe ta ƙasar kudu, aka buɗe ta arewa. Yanke take aka gano Kano girmanta ya cancanta a buɗe maɗaba'a, saboda a wannan zamani haraji da jangali da kayan kotu kawai ake bugawa. Bayan an buɗe ta Kano, wato a 1938, 1938 kenan aka buɗe ta Kano. A tun sannan Ubangiji Allah ya ɗaukake mu, take haɓaka har a yanzu ɗin nan. Zan gaya maka wadda ma aka yago mu daga jikinta, Northern Nigerian Printing Press ko Native Authority Printing Press na Northern Nigeria wanda yake Kaduna, yanzu mun wuce shi. Yanzu maɗaba'ar Kano daga ta Lagos duk Najeriya, ba zan ce ina ƙalubalanta ba, ina fata mutane za su bincike, ba wata wadda take ta Kano kuma. Sun yi Allah godiya da ya kama wannan zamani. To shi kuma zamani shine ci gaban rayuwa. Ƙasa kuma da tarihi ita ce ƙasa. Ƙasar da suka manta da tarihi, su ma sun manta da wani al'amari da ci gaba. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kama wannan zamani. A matsayina na manajin darakta da mai girma gwamna na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine ya sahale duk wani abu da kake gani yanzu an samu ci gaba. To abin godiya ga Allah shine wannan ci gaba da ya taso tun daga aka buɗe ta har yanzu bai karkace ba, sai ƙari.
Duk da ana cewa kuma ba kuɗi.
Wannan lokaci ma shine lokacin da, kamar yadda nake gaya wa 'yan uwana, idan ka samu kanka a irin wannan matsayi na a ce ba kuɗi, ba kuɗi, rashin kuɗi matsala ce, amma rayuwa daban take da rashin kuɗi. Duk ƙasashen da suka ci gaba ba wai kuɗin suka sa a gaba ba, abubuwa na amfani da ƙwaƙwalwa. Wannan abubuwan da kuke kuna tura mutane, kuna encouraging mutane, shine ci gaba. Amma duk wanda Allah ya halitta ya baka rai, ya baka lafiya, yi amfani da kwakwalwarka. Mai girma gwamna yana gaya mana wannan lokaci ne na mu ma mu zo mu bar wani abu na tarihi, wani abu na tarihi. Kwakwalwarka za ka yi amfani da ita. Alhamdulillah, dan yawace yawace mu mun gano cewa akwai abubuwa da su kawo ci gaba ga samari, especially mata, maza, duk duniya ma. A matsayin ka na ɗan adam za ka iya alfahari da tunani.
Da Allah ya baka cewa za ka iya ƙirƙiro wani abu wanda duk duniya za a lura da shi, kowa ya zo ya amfani da shi. Mun yi amfani mu da mutanen da Allah ya haɗa mu da su muke aiki, mun ƙirƙiro wannan abu domin yanzu harkar ci gaba ta koma ga harkar kwamfuta ɗin nan da wasu abubuwa. Na biyu, kamar yadda na faɗa, tarihi yana da muhimmanci. Mun lura duk printing press irin wannan duniya za su samu ci gaba na suna ajiye tarihin ƙasashen su.
Sosai.
In ka je Egypt, kuɗi ake biya a gani. Za ka ji ana Egypt ta girma, za ka ji ana London, za ka ji ana America, Dubai ɗin.
Sannan ma suna samun kamar kuɗin shiga sosai a ƙasashen.
Mu ma abinda muke fata kenan, mai girma gwamna ya kare mana ne wannan, kuma kowa kamar yadda ka sani ƙasar ma gaba ɗaya so ake a fuskanci inda za a dinga samun kuɗi. Wannan library da kake magana ita ce muhimmin al'amari da ya taɓa faruwa ma zan ce a Kano, domin nan ne wuri yanzu kana da ma'aikatu waɗanda ya kamata suna da tanadi don wannan abu, amma mu tunanin ya wuce haka. Mun shiga harkar kwamfuta, muna da hotuna a bango, muna da su a kwamfuta. Muna so mu tattara bayanan tarihi na al'ummarmu da suka ba da gudunmawa a ƙasa, ba ma a Kano ba. Duk wani hoton wani mutum shi ne muke kiranta archive center, inda wanda ya san yana jin tarihin manyan ƙasashen nan, duk garin da ka je akwai wuraren kallo. To wannan muna fata idan ya tabbata ba a lokacin da mai girma gwamna ya zo buɗe shi, a lokacin da ya kai shekara 2 yana mulki, muna fata duk abubuwan da za su zo Kano yanzu da taimako irin naku, ga mu mun hau kan.
Kuma iya ma'aikatan ku ne za su yi amfani da library ɗin, ko kuma kowa daga waje ma zai iya?
Ai muna fata ma har daga Turai ma mutum zai iya zuwa ya research. Yanzu muna da muhimman mutane da suka shuɗe irin su Malam Aminu Kano, irin manya-manyan siyasa su Abubakar Rimi, da manya-manyan malamanmu su Sheikh Man Nasir Kabara da su Sheikh Man Tijjani, duk ga su nan muna da hotunan su, kuma muna bibiya, muna neman tarihin su mu haɗa yadda in ka zo za ka karanta, za kuma ga hotunan.
Don haka ɗalibai masu history haka za su yi amfani da wannan library kenan wajen research akan abubuwan da ya shige musu duhu.
Kwarai da
Da yawa ba su iya samun wannan abun ba.
Kwarai da gaske, daga abubuwan nan sun kankama, mai girma gwamna ya zo ya buɗe wannan waje, za mu shiga university ɗin nan mu nuna musu mun yi abubuwan da su ma a tunanin su wata ba a kawo gaba ba, amma mun kawo. Za su zo su iya research ɗinsu, masters, PhD, za ka iya research akan hotunan mutane da tarihin su. Ga sunan hotuna ne, duk wanda ka gani abin goma da shi a cikin kwamfuta, kuma za mu hau kan net ɗin ko ina duk duniya a dinga ganin mu. Babban dai ma abin da muka dogara da shi yanzu muke ƙoƙarin mu yaɗa wannan al'amari shine cewa duk ƙoƙarin mutumin da yake ɗan Kano ne za ta taimaka mana yanzu a zaman a ra'ayin kanka da tunanin ci gaban Kano, ka shigo mu zagaya da kai, ka ba mu shawara. Tun da ake shigowa ɗan buɗe da muke kowane lokaci muna samun shawarwarin mutane wanda suka taimaka mana, kuma muna yabawa, muna godiya akan wannan.
Wannan To wannan library dai ya kawo abubuwa na ci gaba sosai. To kamar su ɗalibai yanzu na sauran makarantu, an ba su dama kenan su iya zuwa, ko kuma sai nan gaba za a sanar da wannan in mai girma gwamna ya buɗe wannan waje?
A'a, wannan abu da ka faɗa tuntuni dama nan gidan mun gaji wannan da yaran da suke zuwa training a akwai yaran da suke zuwa daga Jigawa, daga Katsina, suna zuwa ganin.
Don haka mutum ma zai iya zuwa idan sa kafin ma a buɗe wajen.
Kwarai da gaske, ka zo a nuna maka. Yanzu ne ma ai lokacin, domin sai ta kai matsayin da za ka ga cewar idan mun zo mun inganta wannan abun, ƙarshen ta ma sai an zo an gyara a gani. Amma yanzu shawarwari muna yabawa, mutane su zo su gani su ba da shawarwari, kuma suna kawowa, muna yabawa, muna gani.
Daman buɗe abin shi zai sa.
To a yanzu shi yasa muka hau kan wannan tsari na mu yi bayani. Mutane da Allah ya ba su basira, kowane al'umma da gani Allah ya ba shi ya nasa tunanin da basira, in ya zo ya gani zai baka gudunmawa. Amma ina tabbatar maka wannan abun ya kan kama, akwai abu da za mu ajiye wanda yake a tarihin mu na nan Kano ko Arewa ma ko ma Najeriya ba mu yi shi ba.
Cewa wani sabon abu aka kawo.
Wani sabon abu ne za a iya research a kai, duk inda ka gani.
Kuma wanda zai taimaka wa 'ya'ya da jikoki wajen sanin wannan labarin.
bayan Shi ne matsalar daman an ce gari da tarihi shine gari. Idan muka riƙe abubuwan mu, mutane suna zuwa su kawo tarihi. Duk wani mutum da ya ba da gudunmawa, shi kansa 'ya'yanmu za su taso da tarbiyyar biyayya da ɗaukaka ga mutanen da suka zo suka ba da gudunmawa a rayuwa. To su muke tattarawa da bayanansu da hotunansu da komai a kwamfuta, a bango, da wurin da za mu nuna musu majigi haka, fim wanda za su gani To shine muke shirye-shirye a bana ta halewa mai girma gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje. Duk da muna nan muna kan wani al'amari, muke gayyata mutane su zo kafin su cika shekara 2 a zo a buɗe.
To, muna godiya, ranka ya daɗe, da wannan tattaunawa da muka yi, kuma za mu so a nuna wa al'umma irin yadda library ɗin yake a wannan bidiyo domin su gani da idon su. Wani abu ne na advertisement, su gani da idon su cewa wannan waje ba faɗinsa ake ba, tunda komai ya koma harkar network. Su gan shi reality a wayarsu, su buɗe kamar yadda sauran mutane suke buɗe Facebook, Google, su rubuta Government Printing Press. Yanzu haka duk wanda ya buɗe zai ga wannan abubuwan da aka ɗora na ci gaban Alhaji Abba Shehu MD Government Printer. Mun gode da wannan tattaunawa da muka yi, ranka ya daɗe.
To, na mun gode ƙwarai, kuma muna yi mutanen jihar, al'ummar jihar Kano godiya. Allah ya saka da alheri.
APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci, wannan baya nufin butulci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci, wannan baya nufin butulci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci, wannan baya nufin butulci.
Bismillahir Rahimu Azizu Gafaru gwanin sarauta. Lam yalid wa lam yulad ahadun, ɗaya bai da ɗiya da mata. Mai kumfa ya kuna Allah wanda ya kage dukan halitta. Mai dorawa da saukewa shi dai ka biyan buƙata. Allah shi ya nufi Ganduje Kano sai ya riƙe ta. Shi za ya nufa ya kara a duk da magauta na ta naci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci, wannan baya nufin butulci.
Dukkanin waƙar da zan yi sai na gaida mafi karamci, Muhammad Al'amin mai sansa nake baiwa mutunci. Dukkanin mai kwaikwayo nasa wannan ya more halarci. Tsira Allah da ɗa masanin kasalati har aminci. Ahali har ma sahabu sharifai duk darajar zumunci. Shehun ne auliya uwaliye masu yawan mutunci.